Abin da yasa za ku ji kaman maza ba sa tausayin mata yanzu, subhanallah. Eh, maza yanzu wa'insu da yawa za ka ga tausayi ya rage tsakanin namiji da na mace. Abin da yasa nace tausayi ya rage, sai kana tausayin mace, santa zai dinga karuwan maka, kuma mu'amalan ku na aure za ku dinga girmama juna, za ku dinga soyuwa a tsakankanin juna. So abin da na realizing cewa ya rage tausayi da soyayya a tsakanin ma'aurata a wannan zamanin shine an cire compulsory na bautan Allah ne a aure. Yanzu aka mai da aure ba bautan Allah ba, an mai da aure na san rai, san abin da ranka yake so shi za ka yi a aure, ba abin da dokokin Allah suka kafa ba ne za a yi a aure. Yes, mata kuma sai suka manta cewa su mata ne, ya kamata su ne za su bi miji, su ne za su zauna su yi biyayya, su kwantar da hankalinsu, su ne ya kamata su nemi aljanna a gurin mijinsu. Mata sai suka manta da wannan, sai suka zo suka zama cewa suna so su zama daidai da daidai su da maza. Yes, a yayin da kuma namiji ya gane cewa wannan feminine din, yanda kike, abin da ya sa kike zama mace, kika zo kika bar duty ɗinki a matsayin ki na mace, kika zo kika fara yin abu kamar irin na namiji, to a wannan dama wannan abin da ya sa kike yi kamar macen shi ya sa ai namiji yake jin tausayin ki. Eh, ya nemo ya baki, ya faɗakar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, komai na shi ke, kin gane? To a yayin da kuma ke kika zo kika nuna cewa a'a, ke yanzu freedom fighter ne, you have your own freedom, kina so ki aiki ko kin fara aiki, kin fara kasuwanci, kina so ki dinga ma kanki kaza kaza, kina so ki sai ma kanki kaza, kina so ki dinga yi ma kanki. So wannan abu kin cire ma namiji tausayin ki, yana rage tausayin mace. Ba wai burge shi kike yi ba, ba wai kuma kina yi saboda no, wannan abun ya zo ya sa kin zama ke ma kina jin cewa kin kawo ƙarfi, babu wani abu wanda za a yi miki. To a cikin wannan neman kuɗin da kike yi, dole ki yi cuɗeɗeniya da maza, dole maza za su siya product ɗinki ko kasuwancin ki, dole za ki je office ki yi alaƙa da maza, dole maza za su yi kaza, za ki yi kaza, za ki yi kaza. To a yayin da namiji kuma ya zo ya barki kina wannan abun, to shi ma ya manta duty ɗin shi na cewa Allah ya ce ya kare ki, kar ki yi magana da wa'insu maza wanda ba maharaman ki ba, kar su ga kwalliyan ki, kar su ga wannan ɗinki, kar su ga kazan ki. To a yayin da shi ma ya zo ya manta wannan dokoki na Ubangiji, to sai tausayi a cikin mu'amalan sai ya zo ya tafi. Ke kin manta abin da yasa kika zama mace, kin fara zama kina yin abu kamar namiji. A yayin da kuma wayansu matan suka fara samun yanda suke so, wannan kuma daraja wannan namijin yana raguwa a idon mata. Take it or leave it, in dai mace ta fara samun take, ta fara ganin cewa ita ma namiji ce, a yayin da ai kika fara ma kanki abu, kina jin cewa kima kin samu wani yanci na kanki, so wani dokoki na Allah da kuma dokokin namiji ba za ki taɓa bin shi ba. Shi kuma namiji a yayin da ya fara barin ki kina fita, kina shiɗoniya da maza, kina ilaka da maza, maza ya kira ki, akwai matan da na gani ma kitso take, mai kitso ce, makitsiya ce, amma kuma har maza take ma kitso. Wani zubin ma har mijin ma yake ce, yake raba kati yana ce matar shi tana yin kitso wa maza da sauransu. To a yayin da namiji ya fara jin baya jin wannan tsananin kishin naki, tausayi kuma yana raguwa, ke kuma ladabi da biyayya yana raguwa, duka an haɗu kuma an manta dokokin Ubangiji a cikin wannan zamantakewa na aure, sai baraka ɗin da ke cikin wannan aure kuma sai Allah ya dinga zare shi. Sai ku ga dukanku kuna wani rayuwa ne wanda sai a hankali, an manta da dokokin Ubangiji. Yanzu aure san rai ake yi ba kuma gashi sai a zo a yi aure saboda fa'ida. Ita mace abin da za ta fa'idantu gurin namiji take so ta wanda take za ta iya aura, abin da za ta fa'idantu daga shi, shi take so ta aura, ba wanda za ta je ta yi bautan Allah ba. A kai ma namiji, abin da za ka fa'idantu daga gurin macen shi kake hange sa za ka je ka aure ta, ba wai saboda bautan Allah da kuma dokokin da ke cikin auren ba ne ba. Shi yasa sai ku ga tausayi, namiji yanzu baya tausaya mace, saboda ke mace kin manta matsayinki na cewa ke mace ce. Wannan abun na sakewan jiki, shagwaba, nuna ke yarinya, kaza da kaza, zuciyanki ya riga da ya bushe. Saboda me? Kin iya gwagwarmayar rayuwa, kin iya aiki, kin iya kaza, kin iya hustling, kin san me duniya.
Wannan abin sai ya sa kin manta cewa ke fa mace ne fa, ke fa ya kamata a miki, ke fa ya kamata a kula da ke, ke fa ya to zaki dinga jin baki jin kanki kaman jaririya ba, zaki ji baki jin kanki kaman yarinya, zaki ji kaman baki jin kanki kaman ke ce ya kamata ki yi biyayya. A'a, to sai ki fara jin ai ke ma aikin kawo ƙarfi. Shi ma lokacin da kika fara yin wannan abubuwan, sai ya ji to aikin kawo ƙarfi, to kenan to hell with you, zaki iya ma kanki wani abu, zaki iya kula da kanki, zaki so. Sai ya dinga jin cewa baya jin tausayin ki, baya so ya miki, yana sai ya manta da wannan abin da aka dora mishi a cikin zuciyar shi na ke ya miki. Sai kishin da yake yi naki, wannan darajar da yake, sai gaba ɗaya sai a samu matsala a ciki. Shi yasa za ku ga cewa gaba ɗaya rayuwar yanzu na aure ya zama qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya samu dace. Abin da yasa za ku ji kaman maza ba sa tausayin mata yanzu, subhanallah. Eh, maza yanzu wa'insu da yawa zaka ga tausayi ya rage tsakanin namiji da na mace. Abin da yasa nace tausayi ya rage, sai kana tausayin mace, santa zai dinga karuwan maka, kuma mu'amalan ku na aure za ku dinga girmama juna, za ku dinga soyuwa a tsakankanin juna. So abin da na realizing cewa ya rage tausayi da soyayya a tsakanin ma'aurata a wannan zamanin shine an cire compulsory na bautan Allah ne a aure. Yanzu aka mai da aure ba bautan Allah ba, an mai da aure na san rai, san abin da ranka yake so shi za ka yi a aure, ba abin da dokokin Allah suka kafa ba ne za a yi a aure. Yes, mata kuma sai suka manta cewa su mata ne, ya kamata su ne za su bi miji, su ne za su zauna su yi biyayya, su kwantar da hankalinsu, su ne ya kamata su nemi aljanna a gurin mijinsu. Mata sai suka manta da wannan, sai suka zo suka zama cewa suna so su zama daidai da daidai su da maza. Yes, a yayin da kuma namiji ya gane cewa wannan feminine din, yanda kike, abin da ya sa kike zama mace, kika zo kika bar duty ɗinki a matsayin ki na mace, kika zo kika fara yin abu kamar irin na namiji, to a wannan dama wannan abin da ya sa kike yi kamar macen, shi ya sa ai namiji yake jin tausayin ki. Eh, ya nemo ya baki, ya faɗakar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke, komai na shi ke, kin gane? To a yayin da kuma ke kika zo kika nuna cewa a'a, ke yanzu freedom fighter ne, you have your own freedom, kina so ki aiki ko kin fara aiki, kin fara kasuwanci, kina kin iya, kina so ki dinga ma kanki kaza kaza, kina so ki sai ma kanki kaza, kina so ki dinga yi ma kanki. So wannan abu kin cire ma namiji tausayin ki, yana rage tausayin mace. Ba wai burge shi kike yi ba, ba wai kuma kina yi saboda no, wannan abun ya zo ya sa kin zama ke ma kina jin cewa kin kawo ƙarfi, babu wani abu wanda za a yi miki. To a cikin wannan neman kuɗin da kike yi, dole ki yi cuɗeɗeniya da maza, dole maza za su siya product ɗinki ko kasuwancin ki, dole za ki je office ki yi ilaka da maza, dole maza za su yi kaza, za ki yi kaza, za ki yi kaza. To a yayin da namiji kuma ya zo ya barki kina wannan abu, to shi ma ya manta duty ɗin shi na cewa Allah ya ce ya kare ki, kar ki yi magana da wa'insu maza wanda ba maharaman ki ba, kar su ga kwalliyan ki, kar su ga wannan ɗinki, kar su ga kazan ki. To a yayin da shi ma ya zo ya manta wannan dokoki na Ubangiji, to sai tausayi a cikin mu'amala sai ya zo ya tafi. Ke kin manta abin da yasa kika zama mace, kin fara zama kina yin abu kamar namiji. A yayin da kuma wayansu matan suka fara samun yanda suke so, wannan kuma daraja wannan namijin yana raguwa a idon mata. Take it or leave it, in dai mace ta fara samun yanda take, ta fara ganin cewa ita ma namiji ce, a yayin da ai kika fara ma kanki abu, kina jin cewa kima kin samu wani yanci na kanki, so wani dokoki na Allah da kuma dokokin namiji ba za ki taɓa bin shi ba. Shi kuma namiji a yayin da ya fara barin ki kina fita, kina shiga da maza, kina ilaka da maza, maza ya kira ki, akwai matan da na gani ma kitso take, mai kitso ce, makitsiya ce, makitsiya ce, amma kuma har maza take ma kitso. Wani zubin ma har mijin ma yake ce, yake raba kati yana ce matar shi tana yin kitso wa maza da sauransu. To a yayin da namiji ya fara jin baya jin wannan tsananin kishin naki, tausayi kuma yana raguwa, ke kuma ladabi da biyayya yana raguwa, duka an haɗu kuma an manta dokokin Ubangiji a cikin wannan zamantakewa na aure. Sai baraka ɗin da ke cikin wannan aure kuma sai Allah ya dinga zare shi. Sai ku ga dukanku kuna wani rayuwa ne wanda sai a hankali, an manta da dokokin Ubangiji. Yanzu aure san rai ake yi ba kuma gashi sai a zo a yi aure saboda fa'ida. Ita mace Abin da za ta fa'idantu gurin namiji take so ta wanda take za ta iya aura, abin da za ta fa'idantu daga shi, shi take so ta aura, ba wanda za ta je ta yi bautan Allah ba. A kai ma namiji, abin da zaka fa'idantu daga gurin macen shi kake hange sa zaka je ka aure ta, ba wai saboda bautan Allah da kuma dokokin da ke cikin auren bane ba. Shi yasa sai ku ga tausayi, namiji yanzu baya tausaya mace, saboda ke mace kin manta matsayinki na cewa ke mace ce. Wannan abun na sakewan jiki, shagwaba, nuna ke yarinya, kaza da kaza, zuciyanki ya riga da ya bushe. Saboda me? Kin iya gwagwarmayar rayuwa, kin iya aiki, kin iya kaza, kin iya hustling, kin san me duniya. Wannan abin sai ya sa kin manta cewa ke fa mace ne fa, ke fa ya kamata a miki, ke fa ya kamata a kula da ke, ke fa ya to zaki dinga jin baki jin kanki kaman jaririya ba, zaki ji baki jin kanki kaman yarinya, zaki ji kaman baki jin kanki kaman ke ce ya kamata ki yi biyayya. A'a, to sai ki fara jin ai ke ma aikin kawo ƙarfi. Shi ma lokacin da kika fara yin wannan abubuwan sai ya ji to aikin kawo ƙarfi, to kenan to hell with you, zaki iya ma kanki wani abu, zaki iya kula da kanki, zaki so sai ya dinga jin cewa baya jin tausayin ki, baya so ya miki, yana sai ya manta da wannan abin da aka dora mishi a cikin zuciyar shi na ke ya miki. Sai kishin da yake yi naki, wannan darajar da yake, sai gaba ɗaya sai a samu matsala a ciki. Shi yasa za ku ga cewa gaba ɗaya rayuwar yanzu na aure ya zama qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya sa mu dace.